To, ya mu je ko?
Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina kuma za mu je?
Ah, za mu je ne iyayenki za su turo iyayena gidanku.
To me iyayena za su zo yi a gidanku?
Za a haɗa mu ne aure. In an yi auren mu sai a sa mana rana. Sai ki tare ki zo gidanmu.
Haka ake yin auren? Daga gani na a bakin titi ka ce min za ka aure ni?
Ka ba a titi za a yi auren ba, ka ji wuya. Wannan wani irin damage ne da Allah. Na ɗan alhaji. A zo a yi shagalin bikina a titi. Ai dole a raɓashe, a kama hall, a shagiya, a yi tambaɗe-waɗe. In kira mutane na a buga karta.
A yanzu kana maganar za ka aure ni kuma har da zagi na akai?
A to ki haƙuri, to ai ke ne da damejin ki ai. Ki zo ki ce wai ai bikina akan titi. Ai dole a raɓashe a ci uwar sabara. Wallahi tallahi. Wallahi. Ni da kike gani. Wallahi ɗan masu kuɗi ne. In na aure ki, ke ba 'yar gidan talakawa ba ne. Za ni in kika aure ni, za ki ji daɗi wallahi. Mu gidanmu ba ro, kin gani? Ba na aikin komai. Kawai sai dai a dafa wanki ma yawan aikin. Wallahi tallahi. Ya kika ji ne huta zaki. Haka kawai rage muku talauci.
A haka ne kake so ka aure ni? Kana cin zarafi na? Na ji ba komai, ni 'yar talakawa ce. Kuma ni ana ganin mutuncinmu, amma jibe ka fa. Ka fara gyara rayuwanka sannan ka yi tunanin yin aure. Ka je ka nema wanda suke neman rage wani talauci ko kuma wanda suke neman hutu. Ni dai ba zan aure ka ba.
Eh?
Ba zan aure ka ba.
Ya ji ɗan talaka da girman kai. A taimake ki a inganta rayuwanki ma. Na san ta ina zan biyo. Oh, kuɗi zai yi aiki a yi. Ina ne ma hanyar gidan namu ne ma. Ha, ɗirki. Matsalar ma. Ni ne ɗan samu wiwi ta nan. Ɗan kwaɗa.